Tun bayan zuwan gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad, ta dukufa ga ɗaukar matakai daban-daban da ke da manufar farfaɗo da harkokin ilimi tun a mataki na ƙasa ta hanyar samar da muhimman gine-gine, matallafan koyarwa, kazalika da horas da malamai. A wani ɓangare na ci gaba da aiwatar da waɗannan matakai, hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ta shirya taron horaswa na yini 3 ga malaman makarantu da shugabannin makarantun daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan da manufar inganta ƙwazon su. Kwamishinar ilimi ta jihar Zamfara, Hajiya Zainab Lawal Gumi, wadda babban sakatare a ma'aikatar Alhaji Kabiru Attahiru Gusau ya wakilta, ita dai ce ta kaddamar da wannan horaswa kan dabarun iya karatu na Jolly Phonics da rana a garin Maradun. Kwamishinar ta ce gwamnatin jiha za ta ci gaba da baiwa ɓangaren ilimi, musamman a mataki na ƙasa, kulawar da ta dace ta hanyar ƙarfafa matakin rage yawan yaran da ba su zuwa makarantun boko, musamman 'yan mata masu tallace-tallace, 'ya'yan Fulani da kuma almajirai.
Tabbas idan aka ƙare wannan training, muna kyautata zato, ba ma kyautata zato ba, tabbas insha Allah za a samu canji mai yawa game da irin yadda a karantarwa da horar da ɗalibai za ta kasance. Za a samu canji mai ingantacce.
Shugaban zartar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, ya ce horaswar wadda za ta gudana bai ɗaya a dukkanin ƙananan hukumin wannan jiha, an zakulo jimillar malaman makarantu da shugabanninsu har 4,974 don amfana da ita.
Bayan musu training kuma za a bi malami a cikin aji a ga yadda ke karantawa kuma. Saboda haka wannan horarwa ba wai irin wadda aka saba yi ce ba, horarwa ce ta gaba ɗaya wadda in Allah ya so na tabbatar da kwalliya za ta biya kuɗin sabulu insha Allah.
Jami'in tuntuɓa kan shirin ba da ilimi ingantacce ga kowa da kowa, wato BESDA, da jami'a mai kula da aiwatar da shirin a jihar nan, da kuma jami'in hukumar ba da ilimi bai ɗaya a matakin ƙasa, kazalika da shugaban ƙungiyar makarantu masu zaman kansu na jiha, waɗanda suka miƙa sakonnin fata da alheri a wajen taron, sun jaddada mahimmancin horaswar da kuma irin tasirin da ake fatar za ta yi wajen inganta lamarin koyarwa a makarantu. Tun farko wakilin dindindin a hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara a mataki na ƙasa, Malam Abubakar Abdullahi, matakan da kawo yanzu gwamnatin jiha ta ɗauka don farfaɗo da ɓangaren ilimi. Jami'an ba da horon su 300 ba da jimawa ba ne dai su ma aka ba su irin wannan horo na musamman a cibiyar horas da malamai ta jiha da ke nan Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau,